لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau insha Allahu ta'ala 28 ga watan tara shekara ta 2024 miladiya, wanda ya daidai da 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 Hijiriya. A muke shigowa domin ci gaba da gabatar da wannan shirin namu mai albarka, wato Mahangar Addini. A yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan halin mace a tsawon zamunna da lokuta a ƙarƙashin dauloli daban-daban, wanda za mu tattauna akan gaɓoɓi guda bakwai insha Allahu ta'ala. Gaɓa ta farko shine halin mace a gurin daular Romawa, gaɓa ta biyu halin mace a gurin daular Farisawa, sai halin mace a gurin Yahudawa, sai halin mace a gurin Nasara, wanda gaɓa ta biyar zai kasance halin mace a gurin Larabawan jahiliyya, gaɓa ta shida zai kasance halin mace bayan zuwan Musulunci, sai kuma gaɓa ta bakwai shine wasu fitattun mata da suka ba da gudunmawa a Musulunci. Waɗannan su ne gaɓoɓi guda bakwai waɗanda za mu tattauna a zaman yau insha Allahu ta'ala. A tare da ni akwai ɗan uwa Malam Abdulrahman, wanda insha Allahu ta'ala za mu shiga kai tsaye, wanda zai yi mana bayani akan halin mace a gurin daular Rumawa da Farisawa da Yahudawa da kuma Nasara. Malam Abdulrahman, faltatafaddal.
Bismillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sanin mu ne cewa mace tana da muhimmanci a cikin al'umma, kasancewar ita ce rabin al'ummar, kuma ita ce take kyankyashar da ragowar rabin ta hanyar haihuwarsu da kuma tarbiyyarsu. Wanda hakan ya sa mace irin wannan rawar da take taka da shi ya zamanto tana da matsayi da kuma hali da kuma yanayi da ta shiga a cikin al'ummomi da tarihi daban-daban mabambanta, wanda kusan da yawansu sun saba da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwar za ta zama ta kasance. Mun san cewa Annabi Adam alaihi salam, Allah ya halatta mai matar da za ta kasance a tare da shi tun ma yana aljanna, wanda wannan zai nuna maka ɗabi'ar ɗan Adam yana buƙatar ya kasance yana tare da mace idan namiji ne, mace ma tana buƙatar namiji idan mace ce, saboda haka Allah ya halicci ɗan Adam. Sai dai kuma kamar yadda muka faɗa, kasancewar daga baya an samu karkata, an samu karkacewa daga al'ummomi da dama daga kan shari'ar Allah da tafarkin Allah. Hakan sai ya sa al'amura da dama suka lalace, ya zamanto fari ya koma baƙi, baƙi ya koma fari, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Don haka a yanzu za mu ɗan bibi halin mace a tsawon tarihi a cikin misalan da Malam Abubakar ya zayyano mana. Za mu iya cewa rayuwar mace a daular Rumawa, Rumawa su ne a wancan lokacin sun kasance kamar za ka iya kiransu da kamar Amerika a yau kenan, wato sun kasance kamar ita ce babbar super power ta duniya a wancan lokacin. Daular su kusan ta haɗe dukkanin ƙasashen Turai da kuma wani yanki na ƙasashen gabas irin su Turkiya haka, har ma dai wasu ma sassa na ma ƙasashen Larabawa, yankin Sham, yankin Masar da kuma Afirka ta Arewa da dai mabambantan wurare, wanda wannan zai nuna maka cewa babbar daula ce sosai wacce duk ta mamaye wannan yankin. Daula ce a wancan lokacin ta fice da abin da ya shafi ƙarfin soja da abin da ya shafi ɓangaren ilimi da kuma ci gaba na gine-gine da al'amura dai na dai rayuwa da wayewa ta ɗan adam. Sai dai kuma idan muka duba kuma za mu ga halin da mace take ciki hali ne mara kyau, domin a ita wannan civilization ko wannan wayewar, ko kuma ka kira ta da jahiliyya ta Ruma, kusan mace ba ta da wata kima, da ita da kayan tarkace ko kuma kayan amfani don jin daɗi kusan duk ɗaya ne. Domin a wancan lokacin ya zamanto kawai auren ana yin sa ne kawai dai, amma ba wai don wani dalili ba, sai dai wataƙila mutum yana yi ne don ya samu magaji, don ta haifar mai wanda zai gaje shi idan sarki ne ko wani babba ne. Amma a gefe guda kuma irin a karan kanta a ce tana da wata kima, ba ta da shi. An maida ita kawai kamar wani kayan alatu ne, sai dai kawai a yi amfani da ma ita a jefar. Wannan ya zo ya ɗauka shi ma ya yi amfani da ita ya jefar, kuma sannan ba ta gado, ba ta da duk wani haƙƙi da aka sani na wai mutunci ko na ɗan adamtaka ko kuma makamancin haka. Kuma ya zamanto kuma kasancewar al'ummar Roma al'umma ce wadda kusan ta ma dulmiya a abin da ya shafi harkar sharholiya da kuma irin alfasha da kuma irin ayyuka marasa kyau, to kuma sai ya zamanto mace tana taka musu rawa sosai a wannan ɓangaren, kasancewar ita ɗin kamar wani kayan jin daɗi ne da kuma sharholiya, wanda wannan sai ya haifar da fasadi da ɓarna sosai a cikin al'ummar Roma. Wannan tun kafin ma su ma karɓi addinin Kiristanci kenan. Haka nan a cikin al'ummar Yahudawa, wannan shine a taƙaice game da halin mace a cikin al'ummar Roma, ba ta da wata daraja ko kuma wata kima, amfaninta ita ƙimarta ma bata wuce kamar wani kayan amfani ba, kamar wata kujera.
ko kuma irin wani benci ko kuma wani takalmi ko wani abu. Za ka yi amfani da shi ne sanda kake so, daga nan ka jefar da shi ba tare da ma wata kima ko wani abu ba. Sannan ma ba ta gado, ba ta da wani mutunci ko daraja, irin dai da ita da babu ita duk ɗaya ne. Wannan shine halinta a cikin al'ummar Rumawa. A cikin al'ummar, za mu iya cewa a cikin al'ummar Farisa, wanda Farisa su ne kishiyoyin daular Roma, domin su ne kusan suke mulkar ɗayan rabin duniyar, ko in ce mafi aksarin rabin duniya, domin a wancan lokacin tun ma kafin zuwan musulunci za ka iya cewa kusan manyan dauloli waɗanda suke jagorantar duniya a lokacin su ne daular Farisa da kuma daular Roma. Daular Farisa ita ce a yau za ka iya cewa kamar irin yankin Iran shine da mutum da nan ne kamar babbar headquarter ta, da kuma Iraki, ta kuma haɗa kuma da wasu sassa, har ma Indiya ma takan kai wani lokacin idan ta kai ganiyarta. Ta kasance kuma tana yawan fafata tsakaninta da ma Roma, wata rana ta yi nasara akan ta, wata rana ita ma ta yi nasara akan ta. Za ka iya kamanta ta da kamar ka zo ka ce yau kamar a zo a ce yadda Rasha take a baya, USSR, duk da cewa yanzu ba ta kai daɗin ba dai, amma kamar yadda dai take dai ga wanda suka san USSR kafin ta rushe 1991. To haka wancan lokacin suke. Ita ma daula ce wacce a lokacin ta yi shuhura sosai ta fuskar ƙarfin soja da abin da ya shafi gine-gine da ilimi da al'amura dai na wayewa dai na dai wancan zamanin. Sai dai kuma kamar yadda suke su ma ɗin kamar Roma, kasancewar ba su samu hasken shari'a ba, babu wani addini na ma gaske da ma suke ma bi ma daga wurin Allah, to sai zamanto su ma al'amura da yawa sun taɓarɓare a cikin rayuwarsu. Daga cikin waɗannan al'amuran kuma akwai rayuwar 'ya'ya mata a cikin wannan jahiliya ta Farisa. Su daga cikin abin da jahiliyar Farisa take banta da shi akan jahiliyar Roma shine su a wurinsu a lokacin auren muharramai ya zamanto kamar irin wani abu ne wani ya ma yaɗu sosai, ya zama kamar wani common abu. Za ka iya ganin wani sarki ya auri 'yarsa ko kuma ya ma auri 'yar uwarsa, kamar yadda an sa samun irin wannan misalan. Sannan kuma bugu da ƙari kuma mutum ba shi da mutum yana da ba shi da wani geji wani auren mata, zai iya auren mata 100 ko ma 200 yadda dai ya ga zai iya. Kamar wani sarki da aka yi daga cikin sarakunan Farisa, ya auri mata kusan wajen sun kai wajen 1000 yadda ake faɗa, kuma sun haura haka. Haka nan kuma ita ma matsayar mace kamar yadda take a wurin Rumawa haka take a wurin Farisa, ba ta da wata daraja ko kima. Darajar ta kawai shine a ji daɗi da ma ita, a sharholiya da ma ita, daga nan kuma a kuma jefar da ita. Sai dai kuma bambancin su kuma da kuma na Ruma shine su matan da suke gidan sarauta mutane ne wanda kusan su wannan suna da ɗan kima da ɗan daraja, kasancewar su a addinin nasa ana ganin cewa sarki ko kuma gidan sarauta kamar ya samo asali ne ma daga ma jinin Ubangiji. Da haka to kuma duk wani wanda yake da alaƙa da wannan gidan sarautar wani mutum ne mai tsarki, wani mutum ne wanda kusan kamar irin wani muƙaddas, wani mai tsarki mai daraja wanda a cikin mutane ma gama gari babu kamar sa. To hakan ta sa to kuma sai irin matan nasu sai suke killace matansu su manya. Da haka su matan manya daban suke, ba sa gangarowa ƙasa, saɓanin su na Ruma wanda ba wani matan manya ko kuma matan ƙananu, duk ɗaya ake. Su kuma waɗancan kuma an bambance, akwai matan manya waɗanda suke jinin sarauta, jinin sarauta kuma asalin su jikokin Allah ne, ko kuma in ce 'ya'yan Allah ne. Da haka to sai kasance su waɗannan ana sa musu hijabi, ana sa musu kamar irin wani shamaki mai tsanani sosai tsakaninsu da mutane. Sauran kuma matan gama gari kuma irin matan gama gari da kuma irin bayi da kuma irin karuwai da menene, waɗannan kuma yadda dai su wannan ma ko hijabin ma ba sa sawa. So wannan shine kusan halin mata a nan wannan. Kuma sannan kuma kamar yadda su ma ɗin suke su Farisa sun kasance su kuma ma ba sa suna kamar irin nisantar mace lokacin da ta kasance tana al'ada, domin a ganin su cewa kamar wata datti ce, najasa ce, kuma ba sa ma son ma su ma dinga yin wata ma mu'amala da ma ita dama. Irin kamar wani wuri za a gina mata, za a killace mata can, duk wanda ke in ma tana ma son wani abu to kuma sai dai irin ko masu hidima haka, idan irin gidan manya ne ko kuma gidan sarauta irin wannan. Haka nan ta kuma kasance kuma ba ta kuma da wannan, ba ta da wata kamar wani iko a makaran kanta, mijinta ko babanta ko wani wanda take ƙarƙashinta, rayuwarta da kuma mutuwarta duk tana hannunsa, sanda ya ga dama zai iya kashe ta, sanda ya ga dama kuma zai iya barinta. So wannan shine halin mace a daular jahiliya ta Farisawa, wanda ba ta da daraja, ba ta da wata kima, rayuwarta ma da ma mutuwarta ma duk ma ba ma mallakin kanta ba, ta ma mallaki wannan ba. Haka nan idan muka zo kuma za mu ga cewa rayuwar mace a wurin addinin Yahudawa, addinin Yahudanci, wanda addini ne asalinsa daga Allah, Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, amma kuma daga baya sakamakon wasu al'amura da dama, son zuciya da kuma irin ɗabi'a ta Banu Isra'ila da kuma cakuɗuwa da suka yi da ma wasu al'ummomi, sai kasance addinin nasu ya karkace, ya ma garwaya, ya ma kamar cakuɗe ma, ya ma cakuɗa ma da ma wasu irin al'adu da kuma irin wasu addinai ma da ma na maguzanci, waɗanda hakan sai sa addinin ya zama wani addini daban, ba addinin da Allah ya saukar ba. Su a lokacin Banu Isra'il, ko kuma in ce a hannun Yahuda, su mace a wurinsu kusan mace za a iya cewa ita har ma gadonta ana ma ci, tunda kamar wani kayan alatu take.
To don haka idan mutum ya mutu ya bar gida ko kuma ya bar dukiya ko ya bar wani abu nasa, to idan ya mutu kaga dole za a raban gado. To su raban gadon da ake haddawa matan ma duk ana saka su ma a cikin ma kayan gadon, ba ma batun ma a ma raba a ba su ba, a su kansu su ma suna shiga cikin gadon a ma raba a ba su. Haka nan kuma su kuma suna kuma ganin cewa mace kuma kusan kamar wata tsinuwa ce, kamar irin wata aba ce, wata la'ananniya ce, kasancewar su suna da ruwaya a cikin Attaura cewa wai ita ce wai ta sa Annabi Adam wai ya ci wannan itaciyar da Allah ya hana shi ci. Dan haka kusan ita ce duk wannan halin da ɗan adam yake ciki na sauko da shi daga aljanna zuwa ƙasa, da kuma wannan azabar da yake sha na kisa da faɗa da menene, duk wani dai bala'i dai da yake cikin duniya, to duk mace ce ta janyo. To hakan ta sa to kuma su kuma sai suke ƙinta, sannan kuma suke kuma rage mata daraja. Haka nan kuma su ma ɗin ma kuma kamar yadda Farisa suke, su ma ɗin idan ya kasance tana al'ada ba sa zama a tare da ita, ba sa cin abinci da ita, ba ta kuma taɓa kuma wani akushi ko kuma wata ƙwarya, domin da zarar ta taɓa to kuma wannan abin zai ma zama najasa, ita a karan kanta najasa ce. Haka ne. Sannan kuma ana killace ta ne ma, amma can wani ma wuri ne mai ma zama wannan ma irin ma ba ta ma shiga cikin mutane, can wani wuri za a ware mata amma killace ta, a dinga kai mata abincin ta kawai daga ma bakin ƙofa, ita kuma sai ta zo sai ta ɗauka, kamar irin dai wani dai wanda yake dai zaune gidan kurkuku. Wannan shine kusan halin mace a nan halin Yahudawa, a cikin al'ummar Yahudawa. A kuma cikin al'ummar Kiristoci kuma shine kasancewar Roma asali da su ne da ai suna kan addinin maguzanci kafin su karɓi Kiristanci. Bayan sun karɓi Kiristancin ƙarni na wajen uku a hannun Constantine, to kuma sai kasance to kuma sun ɗauko al'adun da suke da su akan matan, su kuma ɗora su kuma sun tau da shi cikin addinin Kiristancin. Kuma sannan ma kuma su kansu su ma mazajen Kiristocin waɗanda suka ga cewa ganin yadda Roma suka lalace saboda ai irin sharholiya da mata da menene da makamancin haka, to wannan kuma sai sa kuma su kuma duk sai suka saukar da fushinsu da tsanarsu akan mace. Ya zamanto mace ba ta da wata daraja, ba ta da kima, ya zamanto suna maganin cewa shi kansa auren ma kamar datti ne, wanda ya fi kowa falala shine wanda ya kasance ma ba shi da mata. Shi yasa sai ya kasance fastocin su, musamman ma ɗariƙar Catholic, ba sa aure, manyan fastocin su yanzu kamar su Papa Roma, ai ire-iren waɗannan ba sa aure, ba su da aure, saboda gani suke kamar ai irin rashin kamala ne ma mutum ya ma yi auren, dole ya ma kasance shi kaɗai, wannan shine ai zunzurutun kamala. Haka nan kuma su ma ɗin sai suka ɗauko irin aƙidar Yahuda ta ganin cewa to ai ita ɗin ta taka rawa wajen ma fitar da Annabi Adam daga cikin aljanna. To da haka to kuma sai sa wannan ma suka ƙara tsanarta, suka ɗora mata kamar irin ƙiyayya ma da ma jin haushi. Har ma ta kai ta kawo a ƙarni na wajen huɗu ko na biyar sun taɓa zama a wani taron su domin tattauna cewa shin mace wai mutum ce ko kuma shaiɗan ce, shin mace mutum ce ko kuma shaiɗan ce? A dai ƙarshe dai kuma suka kuma bayan an bubbuga, an buga, an sha tattauna, ƙarshe kuma suka fitar da ma sakamako cewa mace jikin mutum ne da ita, amma kuma shaiɗan ce, sai dai kuma ba za ta shiga aljanna ba. So duk wannan yana nuna mana irin yadda mata suke a wancan lokacin. Za mu ga a taƙaice kusan suna wani hali ne na wulaƙanci da kuma rashin daraja da kuma rashin kima, sannan kuma matsayinsu ma bai ma wuce matsayin wata kujera ko kuma wani durowa ba ko kuma wani takalmi ba wanda lokaci guda za a iya jefar da shi, za kuma iya neman wani ba. Sannan kuma da yawansu sukan kyamace ta lokacin da ta shiga yanayi na al'ada, gani ake ma kamar ma wata ma najasa ce, wanda wannan kusan duk ya saba da shari'ar Allah, ya kuma saba kuma da kuma karantarwar da Allah ya saukarwa bayansa tun farko ma kafin ma musulunci ma ya zo, kafin saƙon musulunci ya zo na ƙarshe daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu za mu saurari daga wurin Malam Abubakar akan yadda halin mata yake kafin zuwa musuluncin da kuma shi kansa musuluncin da ya zo, wani irin gata ya yi masu da kuma wani irin canji ya sa musu daga jahiliyar da daga cikin waɗannan jahiliyoyi da muka faɗa zuwa hasken musulunci.
Na'am, halin mata a lokacin Larabawan jahiliyya. Mata sun samu kansu a wasu yanayi na ƙunci da tashin hankali a lokacin Larabawan jahiliyya. Daga cikin abubuwan da mata suka fuskanta akwai rashin ɗaukar su a matsayin cikakkun mutane, ta yadda ba ma a murna da farin cikin samuwarsu. Wannan ne ya kai su matakin da ma idan mutum aka ce masa an yi masa haihuwa, ‘ya mace ce ta samu, to shi kenan shi baƙin ciki ya gama lulluɓe shi. To dan ma Allah ya taimaka ba kamar wannan zamanin ne da ake zuwa a duba a ga cewa namiji ne ko mace ba, kamar yadda ilimi na likitanci yanzu ake aunawa a ga wane ne a ciki. Maybe da tuni sun fara zubar da cikin inda sun samu wannan ci gaba da ake da shi yanzu.
Da haka ana sanar da mutum an haifar masa mace zai shiga cikin damuwa, wanda Alƙur'ani ya ba mu labarin wannan, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira." Dama ana faɗa masa to zai shiga cikin damuwa, fuskarsa ta yi baƙi, sannan kuma ya fita daga cikin mutane saboda yana cikin damuwa, wanda mushrikan Makka sun gaji wannan tun daga lokacin jahiliyya har bayan lokacin da musulunci ya zo. Sannan daga cikin damuwa da mutanen mata suka fuskanta a lokacin Larabawan jahiliyya akwai ƙoƙarin ma halakar da su bayan sun zo duniya, wato a binne su da ransu, ana binne su da ransu bayan sun zo duniya. Da haka wasu daga cikin Larabawa a lokacin jahiliyya suna ganin ƙuncin ya kai, musibar ta kai, tunda mace aka haifa an rasa yadda za a yi da ita ta zo, to kawai a samu a binne ta da ranta. Haka suka dinga binne mata da rayukansu, wanda wannan musiba ce wadda take ma tashin hankali ne da yake kawo ƙalubale ga rayuwar matan ma in general a wannan lokaci. Daga cikin matsalolin kuma da suka fuskanta akwai mayar da su kayan gado. Su ma a wannan lokacin na jahiliyya Larabawa sukan mai da mata kayan gado, a ci gadonsu, kamar yadda Musulunci daga baya ya zo ya goge wannan tsari, yadda za mu ji a gaba insha Allahu ta'ala. Abu na gaba shi ne su ma akan hana su cin gado. Dama wanda aka ci gadonsa shi dama ba ma a ma zancen shi ma ya ci. Don haka an hana shi ya ci, sannan kuma shi ma ana ƙoƙarin shi ma a ci gadonsa, kamar yadda za a ci gadon gida, a ci gadon gona, a ci gadon abubuwan da ake amfani da su a wannan lokaci. Da haka wannan yake nuna cewa in dai haka lissafin yake kenan ma mata a lokacin jahiliyya ba sa wuce tamkar abubuwan da ake amfani da su yau da gobe: mota, babur, kujera, gida, shago, kasuwa, kamar haka suke. Yadda ake cin gadon su ma sai a zo a ci gadon su, a aure su ko suna so ko ba sa so ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma ana hana su damammaki na mu'amala yau da gobe. Ba a tsara musu rayuwarsu ba a lokacin jahiliyya. Ba a tsara mata ya rayuwar aure za ta kasance ba, ba a tsara mata ya alaƙarta take tsakaninta da ‘ya'yanta ba, ba a tsara mata ya alaƙarta take tsakaninta da maƙwabtanta ba, ba gaba ɗaya rayuwarta a cikin zulm take, zulumatun ba'duha fawqa ba'd, duhu ne akan duhu, ba ta da wani tsararriyar rayuwa. Haka take tabarruj, ta fita ba tare da tsarin tufafi yadda ya kamata ba, duk wanda ya ganta ya yi abin da ya ga dama a kanta da wani abu makamantan haka, kamar yadda waƙoƙin Larabawan dama yana ƙara bayyana haka, irin waƙoƙin su Imru'ul Qais da abin da ya kamata, inda za ka ga suna waƙoƙin batsa, wanda hakan yake nuna maka ya societies ɗinsu yake a wancan lokacin, ya suka ɗauki mata, kawai sun ɗauke su ne wani abu da kawai za ka je ka zubar da sha'awarka ba tare da an yi mata tsari ba. Wannan shi ne kaɗan daga tsarin da mata suka samu kansu a lokacin Larabawan jahiliyya. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar da haske, ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne annabi na ƙarshe da hasken musulunci, to sai aka dinga bi ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, aka tsara wa mata, aka fitar da su daga waɗannan duhai na musiba da suka samu kansu a lokacin jahiliyya. Daga cikin abubuwan da aka yi musu a tsarin musulunci akwai ɗaukar su a matsayin cikakkun mutane, kamar yadda maza suke mutane, su ma cikakkun mutane ne. Wanda duk wanda ya duba Alƙur'ani zai ga Alƙur'ani yana cike da ayoyin da suke nuna cewa ana recognizing mace a matsayin mace cikakkiya, mutum cikakkiya, kamar yadda ɗan namiji yake cikakke. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur." Yana yin bayani dangane da yadda yake ba da ‘ya'ya subhanahu wa ta'ala. Ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, idan yadda yake haka, yadda ya so haka yake halitta. In ya ga dama ya ba wa mutum mace, in ya ga dama ya ba wa mutum namiji. Sai ya fara ambatar mace kafin ma ya ambaci namiji, saboda ya ƙara nuna cewa ita ma mutum ce. Haka kuma za mu ga duk wata falala da za ta zo za a yi bayani a Alƙur'ani, sai ka ga ana haɗawa maza da mata. Kamar inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Innal muslimina", sai ya ce: "Wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati", har zuwa ƙarshe, "wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat", musulmai maza, musulmai mata, muminai maza, muminai mata, har zuwa ƙarshe, domin a ƙara nuna maka cewa me su ma mutane ne. Sannan kuma saboda ma a ƙara bayyana cewa su ma cikakkun mutane ne, har sura aka yi guda a cikin Alƙur'ani mai suna Suratul Nisa, suran mata, tare da cewa dukkan Alƙur'ani babu Suratul Rijal, suran maza.
Kuma Alƙur'ani akwai surorin da zaka ga an ambaci harkoki na yadda ake yaƙe-yaƙe saboda Allah, irin su Suratu Bara'a, irin su Suratul Anfal, wanda zaka iya sa mata title kai a gurinka ka ce ta mazaje, amma duk da haka ba a ambace ta ne ba, ba a ambace ta a matsayin suran maza ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi sura guda da suna Suratun Nisa. To don haka wannan ya ƙara nuna haka. Sannan kuma daga cikin abubuwan da Musulunci ya yi, ya soke wannan al'ada ta binne 'ya'ya mata da, wanda wannan yana daga cikin akbaru zulmin ala wajhil ard, mafi girman zalunci, ka kashe yarinya 'yar ƙarama ka binne ta da ranta. Wannan yana daga cikin mafi girman zalunci da ɗan adam zai yi wa ɗan adam. To Allah Maɗaukakin Sarki ya hana gaba ɗaya, ya soke. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala taqtulu auladakum min imlaq, a wani gurin kuma wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kar ku dinga kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci ko dan talauci. Kana tsoron talauci, ba yadda za ka iya, ka haife ta kana ganin ba za ta amfana ma komai ba, ba ta noma, ba ta kiwo, sai ka kashe. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. A wani gurin ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Waɗannan yaran mata da aka je aka binne su, Allah zai tambaye su, a tambaye su a ce me, wane laifi kuka yi aka kashe ku? Wanda hakan yake nuna waɗanda suka kashe su Allah Maɗaukakin Sarki zai kama su. A haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cewa a daina ɗaukansa a matsayin abin da za a ci gado. Shine a cikin Suratul Nisa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha. Allah ya hana wannan a ce za a dinga cin gadon su. Haka kuma ya sa su ma a dinga ba su gado. Suka shiga cikin jadawalin rabon gado. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayain. Maza suna da gado, mata ma suna da gado kowanne. Da haka mace za ta iya cin nisfi kamar yadda ‘ya za ta iya ci, haka za ta iya cin rubu'i kamar haka kuma za ta iya cin sulusi kamar yadda uwa za ta iya cin haka, da sauran abin da yake makamancin haka. Da haka sun shiga jadawali na rabon gado, da su za a raba, ba za a ɗauke su a matsayin kayan gado ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mata suka samu damammaki ta fuskar mu'amala, suka samu damammaki ta fuskar mu'amala ta yadda mata suke neman ilimi sosai, su samu ilimi kamar yadda maza suna da ‘yanci na samun ilimi. Wato mace ta je ta sami ilimi, ta san hukunce-hukuncen da suke kanta na hukuncin jinin haila, jinin nifasi, jinin wane ne, sannan ta iya karatun Alƙur'ani, ta karanci hadisi, ta yi wane, ta yi wane ne, abin da zai amfane ta a rayuwa yau da gobe, business, kasuwanci wanda yake shari'a bata haramta irin wannan salon da za ta yi amfani da shi ba, duk an halatta mata matuƙar a tsarin da shari'a ta zuba mata ne, duk aka bata wannan dama, saɓanin yadda suke a da. Sannan kuma aka fito da haƙƙoƙinsu, suka fito fili saboda kowa ya kiyaye. Kamar yadda wani mutum ya zo ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya fi cancanta in kyautata mu'amala da zama da shi a duniya? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuk, mahaifiyarka. Ya ƙara tambayar sai ya ce ummuk, sai da ya faɗa masa sau uku sannan ya ce abuk, mahaifinka. Da haka wannan yana daga cikin abin da yake ƙara nuna haƙƙoƙinsu a fito da su fili. Sannan aka fito da haƙƙoƙin macen da ake zaman aure da ita duk a Musulunci, cewa za a ciyar da ita, za a tufatar da ita gwargwadon iko. Sannan kuma aka hana a dake ta duka wanda yake na azabtarwa, ba ordinary duka wanda aya ta halatta ba, duka na azabtarwa aka hana wannan, darban gaira mubarrih. Ya zanto duka ne wanda ayar da ta halatta tana nuna ne, ba wai dukan da za a ɗau bulala a ita duka, a ita duka har a ji ciwo ko makamancin haka ba. Aka ba su wannan. Sannan kuma kar a dinga faɗa musu baƙaƙen maganganu, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tuqabbih, ya faɗa wani daga cikin sahabbai, kar ka ce mata mummuna ko ka munana ta ko wani abu makamancin haka. To duk waɗannan tsare-tsaren mace ta samu ne bayan zuwan Musulunci. A lokacin jahiliya ba ta da waɗannan haƙƙoƙin, kamar yadda bayani ya gabata daga Malam Abdulrahman, a lokacin daular Rumawa da daular Farisawa, haka da gurin Yahudawa da Nasara, duk mace bata samu waɗannan rights ɗin ba, bata samu waɗannan nutsuwar ba da kwanciyar hankali. Wanda ko shakka babu duk wanda ya fahimci wannan, ba yadda za a yi mace ta san wannan ba tare da ta dinga gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala ba bisa ga ni'imar Musulunci da kuma ƙara riƙe Musuluncin hannu biyu saboda wannan tagomashi da wannan ‘yanci da ya bata. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara fahimtar da mu. Kai tsaye insha Allahu ta'ala za mu je ƙafa ta ƙarshe, wanda shi ne bayani akan wasu fitattun mata da suka ba da gudunmawa a Musulunci.
Malam Abdulrahman, bismillah.
Sakamakon abin da Malam Abubakar ya ambata na yadda musulunci ya karrama mata, ya ba su kima da daraja bayan da sun kasance ba komai komai ba. Hakan ba abun mamaki ba ne ba, kasancewar hakan zai haifar da wani sakamako mai kyau, wanda hakan ya haifar da wasu mata fitattu waɗanda suka zamanto sun ba da gudunmawa a musulunci, sun kuma taka rawa sosai, wanda a sauran addinan kusan ba za ka ga ire-iren waɗannan matan ba. In ma an samu waɗanda suka ba da wata gudunmawa, to kuma za ka ga ma ba a cika wani wannan ɗinta ba. Za mu iya gane haka idan muna karanta littafin tarihin musulunci. Ibn Hajar misali a cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina, wanda ya kawo kamar irin tarajum ne na malamai haka, tarihin malamai. A cikin wannan littafin ya kawo kusan wajen tarihin mata malamai mata 170 a ciki, malaman hadisi ne. Ka san ko a cikin ilimukan musulunci kusan ilimin hadisi yana ɗaya daga cikin ilimin da yake ya fi sarƙaƙiya da kuma faɗi da kuma wuyar sha'ani. To a cikin shi wannan ilimin wanda ya fi sarƙaƙiya da faɗi da kuma wuyar sha'ani, an samu malamai mata masana wannan ilimin a wajen mace 170. A cikin 170 ɗin nan akwai wajen yana akwai malamansa mata wajen 54, wanda wannan zai nuna maka yadda mata suka kai ganiyar wancan lokacin. Haka nan in muna kanta tarihi za mu ga cewa a nan Kurtuba, wato wani babban birnin Andalus kenan, a cikin irin unguwannin Kurtuba haka da irin unguwannin ba ma irin unguwannin wai manyan masu kuɗi ba ko kuma malau ko kuma GRA a yaren yanzu ba, irin kamar irin unguwannin ghetto kamar da ake faɗa yanzu haka, akwai unguwannin da akwai wajen mata kusan sama da 100 suna iya rubuta Alkur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Wanda in ka kwatanta da ƙasashen Turai, musamman ma a wancan lokacin musamman ma su Roma ɗin, da ma kuma lokacin da masu kama karɓi Kiristanci, za ka ga mata ma ba sa ma rubutu, ba sa rubutu, ba sa karatu. Shi kansa rubutu da karatun ma kuma mazan ma ba kowa ba ne yake samu yake ba. So a matan ya ma fi yaɗuwa. Macen da aka maga tana da ma ɗan rubutu ko kuma tana karatu ko kuma tana ma da ma wata irin baiwa haka ta ɗan ilimi da kuma kwanya, kawai kawai nan take za a ma zarge ta da ma cewa bokanya ce, matsafiya ce. Daga nan kuma a zo a kama ta, a ma mai mata hukuncin kisa, a zo a ma ƙona ta haka da makamancin haka. So duk wannan duk zai nuna maka yadda mata suka ya zamanto sun samu ɗaukaka sosai a cikin addinin musulunci, sun samu kuma gurbin da ya dace a ce sun samu wannan gurbin. Daga cikin fitattun mata da za mu iya ambata, tunda matan suna da yawa waɗanda suka taka rawa sosai, amma dai daga dai cikin fitattun matan za mu iya faɗin cewa akwai Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, kuma ita ce uwar 'ya'yansa. Wannan sanannen abu ne, duk wanda yake karanta sirar manzo Allah ya san irin gudunmawar da ta bashi sosai, musamman ma lokacin da yake hali mafi yanayi mafi kusan wahala mafi tsauri a tarihinsa, shine lokacin da ya fara da'awa yana garin Makka kafin ya hijira. Wannan matar ta taka gudunmawa sosai, ta taka rawa sosai wajen ƙara tabbatar da shi da kuma bashi kuma tallafi da kuma bashi goyon baya da kuma samun nutsuwa da lallashi a nan cikin gida idan ya dawo. Domin mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci tsangwama, ya fuskanci irin cutarwa da kuma irin wasu al'amura da wanda kusan dutse ma ba zai iya ma ɗaukar irin wannan abin da manzo Allah ya ɗauka ba. To amma kuma kasancewar daga cikin dalilan da Allah ya ƙara kafa shi ya kuma ƙara kuma tabbatar mai da masu zuciyarsa, to shine hada kasancewar Khadija din a tare da shi. Shi yasa ma ko shekarar ma da mata ma rasu ma, malaman sira da malaman tarihi suke kiran wannan shekarar da Amul Huzun, shekarar bakin ciki kenan, sakamakon rasuwar Abu Talib da kuma ita Khadija din. Wanda wannan zai nuna maka irin yadda ita Khadija din take kamar irin wata kamar irin wata wani kamar wani muhimmin ginshiki a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba kuma ya kasance yana yawan tunawa da ita Aisha da ita Khadija din, har ma yake ma faɗa ma cewa ma ai ita din ta imani da shi lokacin da mutane suka karyata shi, ta kuma taimake shi da kuma dukiyarta da kuma kanta da dai irin waɗannan. So wanda wannan kusan sananne ne, kowa ya san irin gudunmuwar da ita Khadija ta bayar, wanda inda a ce ba Khadija bace ba, to kuma zaka inda a ce kamar irin wata mata ce ba Khadija ba, to kuma da ba shakka hali na sarkakiya da manzo Allah zai shiga, to kuma abu ne mai wahala sosai mai wannan. Bayan ita kuma za mu iya cewa akwai Aisha bintu Abubakar, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta uku kenan a cikin jerin matan da ya aura, kuma ita ce mace wacce ya fi so bayan Khadija din. Kusan ta shahara sosai a abin da ya shafi harkar ilimi da kuma nakaltowa al'umma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin gida. Kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ne domin ya kasance kamar madubi na al'umma, komai nasa, duk wani motsin sa ko wani kiftar idan sa, to kuma shari'a ne, hukunci ne, kuma sannan kuma so ake kuma al'umma kuma su mai koyi da shi. To kuma waɗanda kuma suke kuma da alhakin waɗanda za su iya nakalto rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa su ne matansa. To kuma wacce kuma tafi kuma kowa fice a wannan ɓangaren ita ce Aisha radiyallahu anha. Amma ya kasance ma ana faɗin ma a cikin matan musulmai ma, a tarihin musulmai ma ba a ma yi ma mace mai ilimi ba kamar ta.
Hakanan kuma a cikin haka nan kuma ta kuma shiga kuma cikin jerin gwanan mutane bakwai ɗin na waɗanda suka fi kowa yawan riwayar hadisi, waɗanda hadisan suka haura 1000. Ta zo ita ce kimanin ta mace ta biyu, domin ta rawaito hadisai kusan wajen 2,210 kamar yadda malaman hadisi suke faɗa. Aisha radiyallahu anha ta yi tsawon rai, wanda hakan ya sa ta iya ba da ilimi sosai, kuma sannan kuma sahabbai ma da ma manyan magabata sun kasance suna yawan tambayar ta fatawa da kuma ilimi saboda halinta da take da shi. Mace ce mai ƙwazo, kuma dama ta iya rubutu, ta iya karatu, kuma mai ƙwazo ce, kuma sannan tana da tambaya, tana kuma da kuma son ilimi da makamancin haka. Duk wannan Aisha ba da musulunci ba to da kuma za ta zama abin da ta zama ba. Bayan Aisha radiyallahu anha akwai fitattun mata da aka yi a tarihin musulunci. Kusan za ka iya cewa kusan yawancin waɗannan a'immatul arba'a ɗin nan da muke da su, uku daga cikin su, Malik ibn Anas da Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal, kusan ba dan iyayensu mata ba to da yanzu watakila ba za mu san da su ba, mai bi watakila sai dai watakila a dinga ambaton wasu. Mahaifiyar Malik ibn Anas, limamin mazhabar Malikiya, wacce kusan ita ce mazhabar da mu nan yankin muke bi, sunanta Aliya bintu Sharik al-Azdiya. Ita wannan matar ta taka rawa sosai wajen dora Imam Malik akan hanyar ilimi, ta yadda kusan duk sanda zai mata kuma sai mata ma dinga ma bashi shawarwari da kuma nasiha cewa idan ya je wurin wane ya fara kallon ladabinsa da kuma mu'amalarsa da mutane kafin ma ya ma kalli iliminsa da makamancin haka. Wanda wannan kusan sananne ne, kuma ita ce kusan ta dora shi akan hanya, wanda ba dan ita ba to da watakila da yanzu Imam Malik ma bai zama abin da ya zama ba, har ma a abadan gajin sa yau. Akwai mahaifiyar Imam Shafi'i, Fatima bintu Abdullahi, Fatima bintu Abdullah, wadda ita ma kusan ita ce ita ma ta ma dora ma Imam Shafi'i akan hanya, tunda kasancewar Imam Shafi'i ya taso yana maraya, to ita ce kusan ta tsaya tsayin daka akan cewa sai hau kan wannan hanya, kuma sannan kuma ya kuma dore akan ta, wanda ita ma ban da ita in ba dan ita din ba to da watakila wani zance ake ji daban. Bayan ita akwai mahaifiyar Ummu Ahmad, wato Ahmad ibn Hanbal kenan, jagoran mazhabar Hanabila, wacce sunanta Safiya. Ita wannan Safiya din kusan ta yi kusan ita ce kusan ta ma dinga dora shi a kan hanya, amma ya kasance tana ma shirya shi ma da asuba, kamar yadda ake ma yi a ba da labari, za ta shirya shi, za su tafi sallar asuba, za ta tsaya tukunna har ya fito. Idan ya fito ya je masa sallah, idan ya fito daga nan kuma sai kuma ta kama hannun shi, kuma sai kuma su dawo kuma gida, daga nan sai ta sallah. Wanda wannan yana nuna maka irin tarbiyya da kuma irin kuma tsayawa da kuma irin kuma jajircewarta, wanda hakan shi ya sa mana da Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda muke gani a yau, muke je a yau, muke amfana da dimbin littafansa da kuma ƙoƙarin da ma ya ma ba musulunci. Akwai mahaifiyar Imam Bukhari, wanda kusan ita ce kusan ta tsaya tsayin daka a kansa, har ma ta ma dinga ma addu'a, tunda sanda ya fara tasowa ya samu rashin lafiya, amma ya ma rasa idansa. To ita ce kusan ta tsaya tsayin daka, amma lokacin ma, ko kuma in ce ta ma dinga addu'a, har dai daga baya Allah ma ya ma dame ma da ma idan nasa, kuma sannan kuma ta kuma goya ta tallafa mai sosai wajen neman ilimi, wanda ta dalilin ta ne aka samu Muhammad ibn Ismail Bukhari, mai littafin Sahih Bukhari, wanda shine kusan mafi ingancin littafai a bayan Alkur'ani a tarihin musulunci. Akwai irin su Fatimatul Fahriya, wacce ita ce kusan ta fara kafa jami'a ta musamman da kuɗinta a tarihin duniya. Kusan jami'a ta farko da aka fara kafawa ita ce Jami'atul Qairawi, jami'a ce wacce tana nan a ƙasar Tunisia. Ita wannan mata Fatimatul Fahriya din ita ce kusan ta fara gina wannan jami'a, ko in ce ita ce ta gina wannan jami'ar a shekara ta 245. Dan haka zaka iya ma faɗin cewa kusan jami'a ta farko a tarihin duniya mace ce ta assasa ta, kuma wannan macen kuma musulma ce. A kafin ita akwai mata da yawa da aka yi, amma kuma kasancewar ba su samu dama ba, addinin su da kuma abin da kuma suke kuma kai baya ingiza su ga irin yin haka, bai kuma ba su irin wannan damar ba, da hatta ma damar ma mallakar dukiya ma bai ma ba su wada mutum da su a wancan addinan ma galibi ma ita kanta mace din ma mallakar ta ake. In an samu masu yan dama dama to kuma sai a ce to shikenan, ita din zaman kanta take, amma kuma dukiyar ta ta mijinta ce. To shi wannan kuma musulunci dai ya ba su wannan damakin, amma aka ma kai ma gaba batun cewa mace ma za ta yi amfani da dukiyarta daga kuma ta kafa jami'a farko, wanda kusan sanadiyar ta ne duk jami'o'in nan yanzu ake gani. Dan haka zaka iya cewa kenan kusan duk jami'o'in nan da ake kafa ɗin nan yanzu ba mamaki ma tana da lada, tunda kusan ita ce kusan ta ma buɗe wannan ƙofar. So duk wannan zai nuna maka irin yadda musulunci yake da kuma irin yadda musulunci yake, ta yadda idan aka ma karɓe shi to kuma yana fitar da wasu zakakuran mutane waɗanda kusan ba wanda zaka ga sun ba duniya gudunmawa sosai, ba ma iya ma musulmai ma ba, har ma duniya ma za ma ka ma ga sun ma amfana ma, kuma za a ci gaba kuma da amfanar da abin da suka kawo har shekaru masu zuwa da kuma karnuka masu zuwa. Akwai matan da suka fice sosai a harkar likitanci ne, a harkar abin da ya shafi kamar irin harkar Wataƙila ma lokacin ma jihadi ma akwai mutum ma lokacin manzon Allah, duk da cewa asali ba aikinsu ba ne ba su yi jihadin, amma kuma akwai wani yanayi wanda kuma gumu za ta gumu, kuma sai kaga kuma sun shiga sun ba da wannan gudunmawa. Kuma dama ai ko Turawa suna faɗin ma cewa dama duk wani babban mutum da ka gani, wani mai wanda ya samu ɗaukaka ya samu girma, to kuma akwai wata mace a bayansa. Ma'ana kusan tarbiyyar mace ɗin ce, to kuma ita ɗin ce take samar da shi irin wannan mutumin wanda daga baya kuma zaka ga duniya ta zo tana alfahari da shi, shi ɗin kuma ya kuma kasance kuma wani abun amfanuwa ne a ma wurin al'umma. Da haka da iya wannan za mu iya cewa don haka wannan zai nuna mana irin yadda musulunci ya ma ɗauki mata da kuma irin abubuwan da ya ba su, kuma su ma kuma ga abin da kuma suka kuma ba kuma duniya sakamakon shi kansa musuluncin. Da wannan ina ga za mu iya cewa wannan shine kusan ƙarshen gaba ta ƙarshe. Malam Abubakar, ban sani ba idan yana da wani ɗan ƙari to.
To alhamdulillah, kusan mun zo ƙarshen wannan shiri na yau wanda muka tattauna akan halin mace a tsawon zamunna da kuma fitattun mata da suka ba da gudunmawa bayan zuwan musulunci. Ko shakka babu wannan halka halka ce da ya kamata duk wata mace ta saurare ta saboda fa'idodin da suke ciki, wanda insha Allahu ta'ala ku jira mu a shiri na gaba da za su zo. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da zuwa da mawdu'at.